Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ingantaccen maganin baƙaƙen aljanu da maganin aljanu irin su inna da irin su bafulatana da irin su arne da irin su danko da dai sauran mugayen aljanu miyagu waɗanda suke cutar da mutane a jiya da yau. Ciwon aljanu ciwo ne da yake da matuƙar hatsari, kuma a wani lokacin yana da wahalar magani. Tare da cewa mutane ba su ɗauki ciwon aljanu a matsayin ciwon da zai kamata su ba wa kulawa ta musamman, su kashe dubban kuɗaɗe domin magance shi ba. Suna zaton ciwo ne da kawai in suka ainihin wato sha wani ɗan magani ko wani ɗan turare ƙarami shi kenan. Kuma lamarin ba haka yake ba. Ciwo ne da yake buƙatar a ɗau watanni, in ma da dama a ɗau shekaru ana yin magani. Shi yasa za ka samu ko masu ruƙiyya, idan aka samu wanda baya yin ruƙiyya rana ɗaya ya ce ya gama, wato zai iya ɗaukar sati ko sati 2 yana yi. Sannan zai ɗora mara lafiya akan wasu magunguna masu tsada, masu yawa, wanda zai ɗau watanni yana yi. Za ka ga aikinsa ya fi ci, an fi dacewa wajen korar waɗannan shaiɗanu. Saboda abubuwa ne da suke da naci, suke da taurin kai. To, muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala da ya bawa marasa lafiya lafiya, amin. Abin da zan faɗa mana wanda shine mafi kyawun magani daga aka jarraba, ko yana daga mafi kyawun magungunan da aka jarraba game da ciwon aljanu aka gani. Su abubuwa ne kamar haka. Abu na farko, fatar kura. Kura tana da wani sirri da wani laƙani dangane da abin da ya shafi aljanu wanda mutane da yawa ba su sani ba. Aljanu suna matuƙar tsoron kura sama da yadda kuke zato. Masana a wannan fannin sun yi bididdigi, sun ƙalelece bincike, sun samu sakamakon cewar kura, aljanu suna tsoron kura matuƙa kamar yadda dabbobi suke tsoron kura, domin tana iya kama aljani ta ji mai rauni kamar yadda suka faɗa. Baya ga haka, aljanu a kura tana da ikon ta ga aljani ko da akwai wani shamaki tsakaninta da shi, ko da da wani gini ko wani dutse. Haka tana iya shinshinar sawunsa ta bi shi duk inda yake. Wannan ne ya sa aljanu suke matuƙar tsoronta. Suna ƙyamatar warin jikinta sosai da sosai. Fatar kura tana da matuƙar ƙarfi wajen magance aljanu. Don haka wannan shine abu na farko da za ka samu, fatar kura. Abu na biyu shine ainihin wato ko ganyen magarya. A samu ganyen magarya daidai gwargwado. Ita ma magarya tana da sirrinta, aljanu suna tsoronta sosai da sosai, kamar yadda ya zo a cikin littattafai. Wajen karya sihiri za ka samu an ce a amfani da ganyen magarya. Kamar yadda Sheikh Salih bin Abdullahi Al-Usaimi, a Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin yake faɗi cewa ainihin wato lallai ne aljanu suna tsoron magarya tsoro sosai, tare da kuma suna wani ikon Allah kuma suna rayuwa a kanta, amma dai suna jin tsoronta. Maganinta yana ci sosai. Abu na uku shine a samo saiwa ta tumfafiya, wato jijiyarta. A samo jijiyar tumfafiya, a abu na uku kenan. Abu na huɗu, a samo wato haltit. Haltit wani abu ne in ka je Islamic chemists za su gaya maka meye shi. Wani abu ne, gari ne haka, kuma akwai na mai ƙwallo-ƙwallo kamar siga. To aka samu wannan haltit, ko na garin ko mai ƙwallo-ƙwallon, in mai ƙwallo-ƙwallon ne sai a dake, a haɗa da wannan magunguna gaba ɗaya a dake su. In aka dake, sai mara lafiya ya riƙa turarawa, ya turara da safe, sannan ya turara da magariba. Ina nufin da safe bayan rana ta fito da kuma bayan sallar magariba mutum ya riƙa yi. Zai lazamci yin haka tsawon wata 3, in Allah ya yarda aljanu za su rabu da shi. Sai dai faɗakarwa a nan shine, yin wannan maganin abu ne da an jarraba ya faru sosai, an gani an ga waraka. Amma kuma wanda yake so ya ci nasara dole yadda Allah ne mai ba da lafiya, ya mayar da lamarinsa ga Allah, ya dage da addu'a da kaiwa Allah kuka, da yi wa Allah, ya marere cewa Allah, ya shagwabancewa Allah, ya nuna mai tsananin buƙatarsa zuwa ga a yaye masa wannan cuta. Babu shakka addu'a ita ce gaba, ita ce mafi alherin makami ga mumini cikin dukkan wata musiba da zai tunkara.
Muna roƙon Allah ya ba wa marasa lafiyar mu lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.